بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Muna yi wa Allah godiya, Ubangiji mai rahma mai gafara, muna roƙon Allah da ya gafarta mana. Muna salati ga annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da alayensa da sahabansa da duk wanda ya bi tafarkinsa zuwa ranar kiyama. Bayan haka, yau ranar farkon karatunmu da muka dace da yanwa masu mallakan Annujum Online TV, wanda yake mallakan mu duka ne, wanda yake mallakan musulmi ne gabadiya a kasan Ghana, a kasan Afirka, duk duniya ma gabadiya. Muna roƙon Allah ya sa albarka ciki. Mun dace cewa ni ne wanda zan zo yi karatu akan littafin da ake ce masa Riyadus Salihin na Imamun Nawawi. To, kafin mu karanta ko mu so mu karanta wannan littafi, ya kamata mu dan san wani ne Imamun Nawawi a cikin wato kalmomi gajeru waɗanda suke ba za mu sawaita magana ba. To, wannan malami Imamun Nawawi sunan shi Muhyiddin Yahya bin Sharaf bin Murri Annawawi. Suna ce mana Annawawi manansa mutumin Nawa. Nawa kuwa wata alkarya ce daga kasan Syria. Alkaryar nan tana kusa da Dimashq, babban birnin Syria gabadiya. Da wannan malami, Allah ji kansa, an haife shi hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 631. Malam ya yi rayuwarsa gabadiya shekara 46, wasu suka ce 45, bai wuce haka ba. To, in ka lura da haka, ka gan cewa shekarunsa ba su yawa ba. To, amma abin da ya bar ma al'umma yana da yawa, yana da girma. Wannan ma wani darasi ne, yana nuna mana albarkan lokaci, wanda idan mutum ya neme shi, Allah zai bashi. In ya tashi sai ya yi ke kawo don ya samu albarkan rayuwansa, zai samu. Shi ka ga ko da ya yi rayuwa ba ta da tsawo, yana bar ma 'yan baya ababa masu yawa masu amfani. Imamun Nawawi, ɗaya daga cikin malamansa wanda aka ce masa Yasin, suna ce mishi a Sheikh Yasin, Al'imam Yasin Azzarkashi, yana cewa na ga wata rana a cikin kasan Murri, ko kuwa cikin kasan Nawa, bi mana garin Imamun Nawawi. Na gan shi Imamun Nawawi lokaci yana shekara kaman 10. Yara saranakinsa suna masa masa da ya saura tare da su su yi wasa. Yana kiyawa har da kukansa, ba zai yadda ya yi wasa tare da su ba. Lokacin da yake masawa ya kubce ma yaran, yana karanta Alkur'ani. Na farko kenan. Na biyu, wai na lura da shi, baban shi ya bar shi a cikin shago yana sadda sayarwa. Ko da yaushe na iske shi wurin, ina iske shi yana karatun Kur'ani. Sadda sayarwan nan a cikin shagon ubansa bai hana shi karatun Kur'ani ba. Da haka da sauransu, na gane cewa wannan matashi da izinin Allah wata rana zai bar ma al'umma abin da zai yi ma al'umma amfani. Shi ya je wurin malaminsa, wurin malamin Imamin Nawawi, ya ce ma malamin, wai malamin nan shi lokacin yana karantar da shi Alkur'ani ne, Alkur'ani kadai. Shi ya ce ma malamin, wannan yaro Ka kula da shi, ka kara himma a cikin sha'aninsa, saboda na lura cewa idan Allah ya so ya yarda, zai bar ma al'umma nan gaba abin da yake alkhairi ma al'umma da izinin Allah. Shi malamin ya tambaye ni, in ji wannan malami Yasin Azarkashi, ya ce shi malamin Imamin Nawawi mai karantar da shi Alkur'ani ya tambaye shi Imam Yasin nan kaman, ya ka gane kaman nan gaba yaron nan zai bar ma al'umma wani abu na alkhairi, ko da kai mai lissafin taurarai ne? Shi ce ni ba mai lissafin taurarai ba ne, amma magana da na gaya maka ina fahimtar shi cewa Allah ya gudanar da waɗannan maganganu a halshi na. She malam ya gamsu da haka, she je gaya ma uban Imamun Nawawi cewa ga abin da wani malami ya faɗa, kuma wanda ya faɗe shi shi ma malami ne daga cikin malamai Imamun Nawawi. She malaman tare da iyayen suka yi sananin kulawa da shi har abin da aka yi masa tunani ya bayyana, ya tabbata. To, ga a takaicin Imamin Nawawi yana zance game da kansa, kamar da aka rawaito a cikin Shadaratul Zahab Libin Imad Alhambali, mujalladi na 5, safi na 354. Mai Shadaratul Zahab yana cewa ya rawaito daga malamansa zuwa ga Imamin Nawawi, yana cewa Imamin Nawawi yana shaida mana cewa Allah ya masa albarka a cikin lokacinsa, a cikin rayuwansa. Bi mana daman da Allah ya bashi ya sa albarka ciki na lokacin. To, in ji malam, wai she karance-karance ilimi fanni daban-daban. Ana nan wata rana she je ya sai littafi sunan shi Alkanun. Wannan littafin nan a cikin fannin tibbi ne, medicine kenan. Saboda ya shiga wannan fanni ya karanci mike wurin. In ji malam, da ya so makaranta wannan littafi, she ya lura cewa zuciyan ta yi duhu, sha'anin ya sake, yanda lamarinsa yake a da ba haka yake a yau ba. She in ji shi wai shi Allah ya masa ilhami, shi Imamin Nawawi ya gane cewa littafin nan da ya sau da ke nuna cewa zai dan jajiki daga barin karance-karance na littattafan shari'a, littattafan da ke faɗi Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi ya ce, wannan sauran lokaci ya ba karance-karance na littattafai na ainihin magani da jinya. To wannan shine sababin zuciyar ta yi duhu. Ya fahimta haka, in ji shi, wai Allah ya masa ilhami, bi ma'ana Allah ya sanar da shi haka, ba da wahayi ba, don shi ba annabi ba ne, ba da an aiko gare shi ba, ya fahimta haka, ya gane haka. Da haka wai shi a take ya je sadda littafin nan, ya mai da shi, bi ma'ana ya je ya sadda shi, ya fid da shi a cikin harkansa. In ji shi, shi hasken zuciyan ta dawo kamar yadda yake a da. Wannan gajeren tarihi kenan game da Imamin Nawawi, wanda yake labari game da shi yana da yawa. Malamai suna ce mana Imamin Nawawi aure ma bai yi ba, saboda wato in ji malamai wai ya aure ya samu daman auren littattafai, ya aure littattafai, ya aure karance-karance na addini. To shi mafahimtansa kenan. Wato abin da ya faru kenan a cikin rayuwar Imamin Nawawi a taƙaice. Imamin Nawawi a cikin Riyadus Salihin shi yana gaya mana cewa shi tsarin shi na wallafan wannan littafin nan, shi bai kawo wani hadisi a ciki ba fashe da hadisi sahihi. Malamin da suka fi mu fahimtan hadisan da Imamin Nawawi ya koro a cikin Riyadus Salihin, shi suka ce yana nufi da hadisi sahih bi mana wanda yake Imamul Bukhari da Imam Muslim sun dace kai, da wanda Imamul Bukhari kadai ya rawaito, da wanda Imam Muslim ya rawaito shi kadai, da wanda wadancan malaman hadisi suka rawaito a cikin binciken malaman hadisi ya inganta, kamar Hadis as-sahih da hadis al-hasan, al-hasan li zatihi wal hasan li ghairihi. Na'am, bi ma'ana as-sahih li zatihi wa sahih li ghairi, kuma haka kuma ne al-hasan li zatihi wa hasan li ghairi, dun wato suna ciki. Bi ma'ana bai kawo hadisin da ba aiki da shi ba, ko da darajar shi bai kai sahihi ba, amma ana aiki da shi. Abin da yake nufi kenan. Kuma Imamun Nawawi yana ce mana a cikin littafinsa, kowane babi a karkashinsa shi yana fara da ayoyin Alkur'ani ne kafin ya koro hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karshen maganarsa game da haka shi ce, ni ina rokan kowane danwa, bai ce almajiri ba, ladabi, ya ce ina rokan kowane dan wanda ya yi amfani da wannan littafi ya tuna da ni da addu'a, ya yi mini addu'a, ya yi ma iyayena addu'a, ya yi ma malamai na addu'a, ya yi ma masoya na addu'a, ya yi ma duk musulmi a doron kasa da ke da rai da wanda bai da rai, a yi musu addu'a. Alkawarin da ya mana kenan, cewa duk lokacin da muka karanci littafinsa mu tuna mu yi masa addu'a. Allah ya ji kansa, Allah ya karrama sa gidan lahira. Haka nan iyayensa da malamansa da duk wanda da suke masoyansa na daga musulmai, haka nan ne duk musulmi a doron kasa, Allah ya ji kansu. Sakon da ya bar mana kenan, alkawalin da ya mana kenan, cewa duk lokacin da muka karanci littafinsa mu tuna mu yi masa addu'a. To wannan littafin Riyadus Salihin ya shiga ko'ina a duniya, a doron kasa, a cikin wato library almajirai. Kowane almajiri ya kamata yana da Riyadus Salihin, kowane da Riyadus Salihin, kuma ana karanta Riyadus Salihin ko'ina a cikin kasa, a cikin duniya. Bi ma'ana duk inda ka shiga, makaranta ne, masallaci ne, ana karanta Riyadus Salihin. Wannan na nuna cewa Allah ya rubuta masa karbuwa. Kuma yana da littattafai da yawa, amma Riyadus Salihin yana ƙaramin littafi ne a cikin sauran littattafai, amma Riyadus Salihin yana gabansu da ainihin shuhura da ainihin karbuwa. Allah ya rubuta ma Imam Nawawi karbuwa balle ta ɓangaren littafin sa Riyadus Salihin. Malam ya ce ga babi na farko, babun fil ikhlas wa ihdarin niyya. In ji malam, babun fil ikhlas wa ihdarin niyya fi jami'il a'mal wal aqwal wal ahwal al bariza wal khafiyya. Malam ya ce ga babin nan na farko wanda yake karantar da mu matsayin ikhlasi, yin don Allah, a yi aikin lada saboda Allah. Domin ana batun niyya, ana batun a yi saboda Allah, manansa aikin bauta. Maganar da za mu yi na bauta, maganar da za mu yi a saka mana, aikin da za mu yi muna neman lada, to ya kamata a yi shi don Allah. Abin da malam ke nufi kenan. Kuma ka yi shi kana mai ihdarin niyya. Ihdarin niyya shine halartar da niyya lokacin da kake yi, lokacin da kake faɗi. Bi mana kana tune da niyyanka, kana halartar da niyyankan da ya sa kake wannan magana, kake wannan aiki. Malam ya ce fi jami'il a'mal, a cikin duk aikin da za ka yi. Kuma ayyukan nan da yake nufi aikin lada, aikin alkhairi. Haka nan ne wal aqwal, da maganganu, maganan da za ka yi a saka maka ko kana neman a samu lada, ka san bauta ne, ana ya samu lada kan wannan magana, to ya kamata ka yi shi saboda Allah, ka yi ikhlasi ciki, ka salkaka niyya a tsakaninka da Allah madauki sarki. Malam shi wal ahwal, kuma a cikin kowane yanayin da kake ciki. Ya ce albarizatu wal khafiyya, waɗanda suke bayyanannu da waɗanda suke a ɓoye, kowane hali kake ciki. Da haka shi kawo kamar da ya saba ko kamar da ya karantar da mu cewa tsarin wallafan littafinsa a ƙarƙashin kowane babi yana soma da ayoyin Kur'ani, sannan ya kawo hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali ko littafin hadisai ne, littafin hadisi ne. To amma duk da haka shi ya soma da aya saboda ya nuna cewa waɗannan hadisai da suke hidiman wannan babi ko suna karantar da mu game da wannan babin da ya sunance shi ko ya ambace shi, to aya ma take somawa, aya ma tana karantar da mu game da wannan babi kafi ma hadisai su biyu. Ce kawo aya a cikin Suratul Bayyina na farko, Ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din hunafa. Yana nuna mana da ayan ga cewa Ubangiji Madauki Sarki yana gaya mana ba umurce mu ba, duk musulmi, kowane musulmi ba umurce shi ba daga Allah Madauki Sarki fashe dai ya bauta wa Allah Madauki Sarki yana mai salkaka niyya, yana mai salkaka bauta, yana mai salkaka ibada ma Allah Madauki Sarki. Na'am, Allah ya ce hunafa, masu barin kowane addinin da ba addini bane a wurin Allah. Inna dina inda Allah islam. Abinda mutane ke kira addini, hanyoyin da ake bi don wai a bauta wa Allah jisu, wanda yake ba addini ba ne, kana mai barinsu, mai karkatar da kanka daga barinsu zuwa ga ka mikar da huskanka, ka huskantar da huskanka zuwa ga Allah Madauki Sarki, zuwa ga addinin Allah Madauki Sarki wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shi sa abinda aka umurce mu da shi, duk bautan da muke yi, mu yi saboda Allah, mu yi muna masu salkaka niyyar mu saboda Allah, mu kyautata niyya a tsakaninmu da Allah Madauki Sarki. Bayan haka shi malam ya kuma kawo aya mai biyowa a cikin Suratul Hajj, inda Allah ke cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Lahiyan da ake yi, yankan da ake yi, waɗannan namomi da jinainai, jinin da ake zubar da shi don yankan lahiya da sauran sadakokin da ake yi, yankan da aka yi don bautan Allah Madauki Sarki, waɗannan namomin Allah ya ce ba na bukatansu, ba na bukatan jinainin nan. Abin da nake bukata daga gare ku, ko abin da nake son ku da shi shine walakin yanaluhu taqwa minkum, tsoron Allah daga zukatanku su kema Allah. Bi mana zukatan, a cikin zukatanku ya bayyana, ya tabbata cewa ku masu tsoron Allah ne. Ku yi haka don Allah, ku yi yankan don Allah, ku yi sadakoki saboda Allah. Wannan Allah ke nufi, in ji Allah Madauki Sarki. Bayan haka shi malam ya kawo aya ta 3 a cikin Surat Ali Imran. Allah na cewa kul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Fadi cewa ga ya musu cewa in tukhfu ma fi sudurikum, idan kun boye abin da ke cikin kirazanku, aw tubduhu, ko kun bayyana da shi, kuka fade shi a halsunku, aka gane abin da ke cikin kirazan, Allah ya ce ya'lamuhu Allah. Allah na sani, kun fadi ba ku fadi, Allah ya sani abin da ke cikin kirazan, abin da ke cikin zukata Allah ya sani. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah na sanin abin da ido za ta sata ta kalla, abin da ido zai kalla lokacin da yake kalla wannan abu baya so da a gan shi. Kamar da yake faruwa cikin rayuwar mutum, mutum na iya kallon wani abu, yana kallon wannan abu baya so, wato shi bai so a gan shi yana kallon wannan abu. Malamai suka ce mana wannan shine kha'inatul a'yun, bi ma'ana ido ta saci tana kallon wani abu, a lokacin da take kallon wannan abu, mai idon nan, mutumin nan baya so wani ya gan shi yana kallon wannan abu. Allah ya ce lokacin ina ganka. Wa ma tukhfi sudur, da abin da kiraza suke boyewa na sani, ga Allah Madauki Sarki. Kuma ni da kai mun tabbatar, mun yi imani cewa Allah ya san haka, ai shi sa muke musulmai. To in ko haka ne, duk abin da za mu yi, duk abin da za mu faɗa yana kawo mana lada, to mu faɗe shi, mu aikata shi saboda Allah. Mana ya gama da ayoyin da ya so ya kawo a karkashin wannan babi, ya gama da su. Malam bayan haka shi ya kawo mana hadisi na farko, ya ce wani amirul mu'minin Abi Hafsin Umar bin Khattab radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه متفق على صحته. Wannan hadisi ya inganta, ya tabbata.
Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. Wannan hadisi daga Amirul Mu'minin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa daraja, Allah ya kara masa yadda. Imam Sayyidina Umar ya isa masa daraja cewa yana cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi ya bashara su da aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi a cikin hadisi ɗaya ya hada su mutum 10 a cikin aljanna. Ya ce Sayyidina Abubakar na cikin aljanna, Sayyidina Umar na cikin aljanna, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali da sauransu, dukkan suna cikin aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da aka hau da ni cikin sama na bakwai, an nuna mini gidan Sayyidina Umar a cikin aljanna. Har na so in shiga cikin gidan nan in zo in koro masa me ke cikin gidan. She na tuna da sananin kishin Sayyidina Umar, she ban shiga ba. Da ya gaya ma Sayyidina Umar wannan magana, she Sayyidina Umar ya ce, ya manzo Allah, har da kai ma, bi mana da ke ake kishi ko da akwai shi, da ke za a yi ma kishi, bi mana da ka shiga ka zo ka gaya mini. Ya yadda ya yi imani cewa yana da aljanna a wurin Allah saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya bashara shi. Kani shi yasa Sayyidina Umar kenan a takeice Amirul Mu'minin, wato shugaban mu'minai a zamaninsa. Malamai suna ce mana kafi haka, kafi fasaran hadisin nan, abin da aka ce ma ikhlas shine mutum ya nufi maganganunsa da aikace-aikacensa waɗanda ake samun lada a kai, wato ya yi su saboda Allah, kamar da muka faɗa, muna maimaitawa ne saboda mu dawo kai. Hadisi na ce mana Sayyidina Abdullahi, Sayyidina Umar bin Khattab ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa innamal a'malu binniyat. Ayyuka da a karɓe su da a yi rashin karɓan su ya fito ga niyya. Bi mana ayyukan da kowa ke yi suna tare da niyya ne. Batun karɓa yana zai zo daga baya. Kowane aiki mutum zai yi ya kamata akwai niyya ciki. Ai shi sa masu hikima suka ce da Allah ya kallafa mu da aiki ba da niyya ba, da manan shi ya kallafa mu da mu yi abin da ba mu yawa. Manansa kowane aiki za ka yi kana da manufanka, kana da niyyan da ya sa kake yi. Yanzu hakan da nake nan ina muku magana, a tsakanina da Allah madauki sarki, Allah ya fi sani menene manufana, menene dalilin in zo nan. Allah ya kiyaye. Zai yi dalilin zuwan mai shi ba wanda aka tabbatar da shi a wurin Allah ba. Wani dalili ne, wani niyya ne, wata niyya daban, wata manufa wanda ba shi ke wurin Allah ba. Yasa Allah ya gyara mana niyoyinmu, Allah ya sa mu yi saboda shi. Hadisi ya ce innamal a'malu binniyat. Kowane aiki, ayyukan dukkansu gaba ɗaya suna tare da niyya. Amma da wani hadisi ya ce mana ana auren mata, mutane na aure saboda kyawun mace, saboda kudinta, saboda asalinta, saboda addininta. Yasa kai zabi makanka mai addini. Ka gane irin shi kenan, tsarin magana kenan. Daga nan shi manzo Allah sallallahu alaihi na gaya mana kowane aikin mutum ya tashi yana da niyya. Niyya na da kyau, bai da kyau, niyya dai tana nan. To wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Amma mutum, kowane mutum yana da abin da yayi niyyansa. Ka gane, kamar da wancan hadisi aka ce mana mu zabi mai addini. Daga nan shi aka ce mana kowa na da abin da ya yi niyyansa. Niyya tana nan, ko an ki ko an so, niyya na nan. Amma kuma sakamako, ana samun sakamako ne saboda niyyan, ko akan niyyan. Sakamako ta yi kyau don niyya ta yi kyau, ko don niyya ta kyautu. Sakamakon ba za ta yi kyau ba saboda niyya ba ta kyautu ba. Kamar yadda yake mu duka muna iya yin aiki ɗaya, Daga farkonsa da sifansa zuwa ƙarshensa, mu soma tare mu gama tare, siffofin aikin da lokacinsa da wahalansa, siffofin abu ɗaya. Amma da ce za a bayyanar da niyan kowa, an gane cewa aikinmu na ɗaya daga farkonsa zuwa ƙarshensa da yadda aka yinsa, amma niyan nan bambanci a tsakanin niyan wani da niyan wani kamar bambanci tsakanin sama da kasa, kowa da nashi niyya, alhali ko aiki ɗaya. Sai ka same su. To me yasa ake samu a shiga sallah tare? Allah ya karɓa mana duk ibadar muka yi, Allah ya kyautata mana niyoyinmu kuma ya karɓa mana. Ana shiga sallah tare, watakila tare muka yi kabbara na ihram, takbiratul ihram, tare da liman daga farko hal ayi sallama, kuma bayan liman muka yi sallah, amma ladanmu daban-daban ne. Wannan sananne ne, ladanmu daban-daban ne, saboda ladan wani zai dara na wani. Don me? Wai saboda wanda nashi ladan ya yawa, sananin nasuwa, hushu'i, nasuwa a cikin sallah. Wani can da ladansa bai kai haka ba, nasuwan da saura. Mutum ne yana sai gaban Allah madauki sarki, Allah ya taimake shi, ya sallame shi tan, yana tuni a gaban Allah yake, yana da hushu'i, yana da nasuwa, yana mai tuni daga farkon sallah zuwa ƙarshen sallah cewa ina sai gaban Allah ne fa. Yasa saiwansa akwai ladabi, tawalu'i, nasuwa a cikin sallan, a cikin saiwan daga farko karanci karancinsa akwai nasuwa ciki, niyya tana rakiya ayyukan nan har ƙarshen sallah. Akwai wani kuma da yi Allahu akbar, sai shaitan ya zo. Asali shaitan bai yarda ya zo masallaci ba, bai yarda ya shiga ma cikin sallah ba. To da Allah ya taimake shi har ya shigo, to shaitan ya biyo har yau. To da yi sala, wato Allahu akbar, shaitan shi so marakiyansa, yana masa waswasi, yana sai bayan liman, abin da liman ya karanta bai sani ba, sai dai shakka babu ya san liman ya karanta Fatiha. Yau da za a yi ma mutane interview bayan sallah asuba ko bayan sallah isha, malam, wace aya, wani sura limam ya karanta a cikin raka na farko? Za a samu waɗanda ba su tunawa. Wani sura ko wace sura liman ya karanta a cikin raka na biyu? Za a samu waɗanda ba su tunawa, saboda lokacin da limamin ke karanta wannan sura ba hankalinsa wajen, ba hankalinsa a cikin saiwan sannan na sallah. Shi sa sha'anin ikhlasi, sha'anin a kyautata niyya, a yi don Allah, niyya ta kyautu, yana da muhimmanci ƙwarai, yana da muhimmanci ƙwarai. Shi sa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Abin sani, kowane mutum ana masa mu'amalan gurgudun abin da ya yi niyansa ne. Bi mana abin da mai shi niyansa kansa za saka masa. Bi mana wato gurgudun niyan, gurgudun sakamako. Kamar da Allah ya ce, man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Man kana yuridu al'ajila, duk wanda ya kasance nufinsa a cikin aikin bauta shine roman duniya. Man kana yuridu al'ajila ta kenan, ajjalna lahu fiha ma nasha, mun gaggauta masa da ainihin bashi abin da yake so. Amma abin da yake so nan farko, ma nasha, bi ma'ana abin da mu ma muke so, bi ma'ana za mu bashi daga abin da ya nufa na roman duniya abin da mu muka so. Bi ma'ana abin da ya nufa da wannan aikin kirki, aikin lada, ya mai da shi abin da yake nufi da Aikin nan shine ya samu wani romo na duniya. Allah ya ce daga cikin romon sannan na duniya mu za mu bashi abin da mu muke so. Ma na sha, abin da muke so za mu bashi, kuma mun ba liman nurid, ga wanda muka so ko kuwa wanda muka gan dama. Bi mana ga sunan Allah kiyaye, aikin lada sun nufe shi da duniya, sun doki aikin lada suna neman romon duniya da shi. Allah ya ce wanda na gan dama cikinsu zan ba, ba dukansu ba. Ashe manansa zai nema aikin lada, ya doki aikin lada ya nema romon duniya da shi, to bai samu romon duniya masam, ba bashi. In za a bashi, ana bashi abin da Allah yake so, ma na sha. Kuma waɗanda za a ba su nan wanda Allah ya ganda cikinsu za ba. Ga su da yawansu niyansu bai da kyau, niyansu ne sun doki aikin Allah, aikin da ake neman yardan Allah da shi, ake neman kusanci ga Allah da shi, suna neman roman duniya da shi, biyan bukatan duniya da shi. To Allah ya ce zan ba wanda na gan dama a cikinsu, kuma in ba shi abin da na gan dama. Kashi sa yana da ban tsoro. Mutum ne niyansa bai kyau ba, ya yi saboda duniya, to watakila duniya ma bai ma samu ba, abin da yi don shin na bai samu ba. To in za a bashi ma ba abin da ke so ba, abin da Allah ya so za a bashi. Zai yi yana so abubuwa, sai a bashi abu ɗaya, an dai bashi, amma abu ɗaya, to wani ma ba bashi. Ma na sha liman nuri. Amma saboda ya doki aikin Allah wanda ake neman yardan Allah da shi, ya nemi yabon mutane da taben mutane da shi, to Allah ya ce thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. In ya zo wurin mu a ranar kiyama ko in ya zo ranar hisabi, she mu sanya masa jahannama, yana mai shigan jahannama madawwami a ciki. Allah ya kiyaye. Allah ya ce wa man arada al-akhirata, duk wanda ya nufa sha'anin wato aikinsa, aikin lada da ya yi ko yake yi, ya nufe shi da lahira, ya nufe shi da ya kasance saboda Allah, da kyakkyawan niyya da ikhlasi. Wa man arada al-akhirata kenan, wa sa'a laha sa'yaha, yayi ke kawo wato sha'anin lahira don ya tabbata masa yadda yake so a wurin Allah madauki sarki. Yana wa huwa mu'min, yana mu'mini, fa ula'ika kana sa'yuhum mashkura. Waɗannan ke kawunsu, sa'yinsu, ke kawunsu, harkansu, aikinsu na bauta karbabbe ne, abin godiya ne a wurin Allah madauki sarki. Shi yasa wannan ɓangare na hadisi, wa inna ma likulli imri'in ma nawa, yana da darasi da yawa, ya kamata mu mai da hankali a kai. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana da abin da wato ya yi niyansa. Ka yi niyan mai kyau, ka yi niyya saboda Allah, to shikenan sai Allah ya saka maka. Kuma niyan nan ko kuwa aikin nan ya kamata ya kasance aiki ne na bauta, aiki ne wanda ake yin sa a samu lada. Amma idan aiki na duniya, kamar misali mutum ne yana aiki na buga ball misali, ai ba buƙatar niyansa. Na'am, ba buƙatar niyansa, domin ba aikin neman lada ba ne. Sai dai ya yi aikin nan yana neman ya samu arziki, ya taimaka ma kanana, ya taimaka ma raunannu, ya taimaka ma addinin Allah. To she niyan ta kyautu saboda wato asalin aikin ba na bauta ba ne, amma abin da zai samu cikin yayi niyan zai taimaka ma wato masu buƙata. To ta wannan ɓangare shi ya samu ladansa, amma ba aikin bauta ba ne asali. To inda magana yake shine aikin bauta dole ka yi kyakkyawan niyya, aikin bauta dole ka yi ikhlasi, ka yi saboda Allah madauki sarki. Yasa hadisi ya ce mana Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Duk wanda yake hijiransa, barinsa Makka zuwa Madina a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko hijiran yau mutum a ce yana inda bai taimaka masa da gudanar da addininsa inda an samu, to shi ya bar wurin, ko unguwa ne misali, kaman ba tilasta shi kada yi sallah ba, amma ya koma cikin unguwa, cikin koko cikin wani garin da bai taimaka masa da yi ma yaransa kyakkyawan reno ta musulunci, shi ya bar wurin ya koma wani unguwa inda da izinin Allah zai samu abin da zai taimake shi da ainihin kyakkyawan reno. Hijira ne wanda idan ka kyauta niyya, Allah zai saka maka. Amma asalin hadisi yana batun hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babban ka'ida kenan. Wato a ƙarƙashin wannan hadisi, duk wanda ya tashi yin wani abu don Allah, to ya faɗi, wato ya kasance aikin nan wato zai sauka a hannun Allah madauki sarki, an karɓa da izinin Allah. Amma wanda ya tashi yin aikin da ba saboda Allah yake yi ba, alhali ko aikin bauta ne, to ana bar masa aikin, ba za a karɓa masa ba. Shi yasa fa man kanat hijratu ila Allah wa rasuli, duk wanda ya kasance hijiransa zuwa ga Allah ne da manzonsa, bi ma'ana ya bar Makka za shi Madina saboda ya je ya iske addinin Allah can ya gudanar da shi, don an hana su bautan Allah a lokacin daga kasan Makka. Domin yau hijiran nan ta kare, amma zamanin hijiran nan da umarnin Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da wanda wani lamari daban ya hana shi hijira, amma ba haka ba ya kasance dole ne su bar Makka su gudu da addininsu su koma Madina. To shi a hadisi na ce mana wanda ya kasance hijiransa saboda Allah ne, zuwa ga Allah ne da manzonsa, saboda su zo Madina su rayar da addinin Allah, su gudanar da addinin Allah, su yada addinin Allah, su tada tutar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, to fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, hijiran nasa ta faɗi a hannun Allah madauki sarki, an karɓa, kuma ta kasance wato zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana zai samu ya sauka wato a halartan manzon Allah sallallahu alaihi mahalartan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana zai iska manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yayi masa, Allah ya sharrafa shi, ya karrama shi da ainihin rakiyar manzon Allah da kasancewa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya ce wa man kanat hijratuhu li dunyan yusibuha, wanda hijiransa ya kasance don wani abu na duniya ne yake neman samunsa, ya yi hijira ne ba saboda Allah ba, ba zuwa ga Allah ba, ba zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba saboda ya iska manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya zo Madina ne, ya bar Makka lokaci ya zo Madina saboda wata romo. Na'am, aw imra'atin, ko kuwa ya yi hijira ne saboda wata mata, yankihuha, zai haɗu da ita can ya je aure ta, ya ji ta yi aure ko tana wurin, sai sha'anin wato hijira ya zo, sai hijira don ita. Allah ya ce, ko hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hijratuhu ila ma hajar ilai, to hijiran nasa shi to wato zuwa ga abin da ya yi hijiransa ne, bi mana ya yi hijira don shi ne, bi mana bai da sakamako, bai da lada, ba za a saka masa ba. Wannan hadisi kenan wanda yake malam ya buɗe littafinsa da shi, wanda wannan hadisi in ji malamai babban ka'ida ne na musulunci, wanda kowane auna kayayyakin wato niyyansa da wannan hadisi, ko kuwa kayayyakin ayyukansa da wannan hadisi. Don lokacin da niyyanka ta kyautu a cikin aikace-aikace da maganganu da kake faɗi ana neman lada da su, to ka dace. Lokacin kuma da kake aikin Allah ko aikin bauta ko maganganu na bauta, amma niyyanka bata kyautu ba, to lokacin wato baka da lada, ba za a saka maka ba. Allah madauki sarki yana sananin kishi a bauta shi tare da wani, a yi aikin bauta Saboda ana neman yardan wani ko kuwa taben wani ko yabon wani, alhali ko aikin bauta ne, Allah baya so. Ana agna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka ma'i fihi taraktuhu wa shirka. Haka Allah madauki sarki ya fada a cikin hadisul kursi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi na cewa Allah ya ce ana agna shuraka an shirk. Shuraka waɗanda suke hada kai a cikin mallakan abu su ne shuraka. Allah ce na fi ƙarfin in shiga tare da su, ni da wani ba mu da mallakan wani abu, ni ke da mallakan komai da kowa, ni kadai subhanahu wata'ala. Shi sa na fi ƙarfi, ni mawadaci ne, na dara kowa da kowa, kowa ba sarana ba ne da zan hada mallakan wani abu da shi. Shi sa in akwai abin da suka mallaka da ya sa sun cancanta da abauta musu kuma bayana, to abauta musu ba da ni ba. Shi sa hadisi ya ce, hadisul kursi, man amila amalan, duk wanda ya aikata aiki ko kuwa ya fada abin faɗi wanda yake na bauta, ashraka ma'i fihi ghairi, ya hada ni da wani a cikin wannan aikin nan, yana neman yabon mai shi, yana neman yardan mai shi, kuma yana neman lada a wurin Allah. Allah ya ce taraktuhu wa shirka, na bar shi da shirkansa, na bar aikin nan da wanda zai saka masa akan wannan aiki, ko na bar shi shi da wanda aka wato irin aikin nan da aka yi, bi mana ya je ya karɓi ladansa, ya karɓi sakamakonsa a wajen wanda ya yi don shi, ya yi aikin nan saboda shi, ya je aikata wannan, wato ya je ya karɓi ladansa, sakamakonsa a wurin waɗannan mutane. Kamar yadda Allah madauki sarki yake hana, yake haramta wato a yi aiki wanda yake na lada, kamar sadaka, kamar zakka, amma shi mutum na so a ce mishi shi ya bayar, shi ne mai kyautatawa ko kuwa mai kyautayi. Kamar da aya ta ce, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Ya ku mu'minai, kada ku bata sadakokinku da ainihin gori da kuma cuta. Bi mana shi ne wanda ya yi sadaka ko ya ba da zakka, wai ya bayar saboda Allah, amma gashi da gori. Gori shi ne ya ce ma mai shi wanda aka yi masa sadaka cewa in ba don mu ba, ai ku kanana ne, mu ke taimaka muku. Gori kenan. Abinda ka yi saboda Allah madauki sarki, ka zo kana buga ƙirji da shi daga baya, ka ce ke ka aikata, ke ka aikata, in ba don kai ba da ba zai faru ba. Wal adha, da ainihin cutarwa, kana cutar da mai shi da maganganunka. Shi Allah ya misali da haka cewa kalladhi yunfiqu malahu ri'a annas, kamar wancan da yake ciyar da dukiyansa saboda mutane, saboda mutane su gan shi, kamar ya ciyar waɗanda wato yake neman yabonsu, kirarinsu, to ya samu sun yabe shi, sun yi masa kirari. To Allah madauki sarki irin wannan sadaka ba karɓa, bi ma'ana kare ka ba ta sadakanka. Gorin nan da cutar wannan wato ya bata maka sadaka. Misalinka kamar misalin waɗanda suke ciyarwa saboda yabon mutane, saboda a yi musu tabe, saboda a kabbara musu. Shi sa aiki wanda ke na bauta dole shi an kyautata niyya. Idan niyya ta mike ta yi kyau, to lokacin sakamako ya tabbata da izinin Allah madauki sarki. Kamar yadda kyakkyawan niyya da yin saboda Allah madauki sarki yana taimaka ma mutum kore riya, nisantar da riya ko kuwa nisanta daga barin riya. Domin riya wato boyayyen shirka ne wanda in ta saura yau da kullum a cikin rayuwar mutum, she ta yi girma, she ta zama babban shirka. She mutum ko da yaushe ya tashi yin aikin bauta yana neman mutane su gan shi, yana neman mutane su yaba masa, har ya kare mabautan Ya kare, kamar da muke maganan ga amfaninsa duka duka abu ɗaya ne. Muna faɗi, muna yi saboda Allah Madauki Sarki. Amma idan muna yi ne saboda masu sauraronmu su ce wani ya dan samu karatu kadan, a ashe wani karatun shi ya dan je gaba kadan, a yaba maka, ke maka ji daɗi haka, don wannan kake yi, to goma ka huta, goma ka bar ka huta. Balle mu almajirai waɗanda suke karatunmu ta shari'a, ta islamiyya, ta arabiya, masakin, mu miskinai ne. Allah ka taimaka mana, Allah ka yi mana. Ga nasiha, mu almajirai waɗanda karatunmu islamiyya ne, arabiya ne, ya kamata mu yi saboda Allah, kuma dole shi da mu yi saboda Allah. Don in baka yi saboda Allah ba, kan don me za ka yi? Me za ka ma samu? Don watakila wasu suna da abin da suke gani a idonsu cewa wato suna ya samu in sun yi don waɗannan mutane. Kai me kake samu? Me za ka samu? Asali ke ya kamata ka san aikin kan nan bai da amfani in ba yi saboda Allah ba. Na biyu, ba ka yi saboda Allah ba, me za ka samu? Asali kai darasinka, koyon abu da zufa da wahalan da kai har ka shiga sahun almajirai, har ana ya tambayan ka magana Allah ka faɗa ko kuwa jawabi a cikin addinin musulunci, har an baka dama kana sai gaban mutane ka yi musu wazi, har ka yi musu hutuba. Wannan gajiyan nan da wannan wahala da rashin kwana da rashin hutu ga da ainihin talauci da yunwa daga farko har ka kai inda ka kai. Bayan ka gama karatu, ka zama malam, me ka samu? In ba dai abin da ke wurin Allah ba, me ka samu? So da yawa me muke samu? Me muke da shi? Me muke da shi a matsayin wato malamai, kamar yadda al'umma suke ce mana, kamar yadda jama'a suke ce mana, me ake samu? Ka gane? Shi yasa dole sai ka nima, kuma dole sai ka samu abin da ke wurin Allah madauki sarki da aikin kan nan, aikin annabawa, aikin manzanni, wanda ke aikin da'awa, aikin karantarwa, ya fi ƙarfi da a nemi wani romo da shi, wani alhaji ko wani attajiri ya yaba maka, ya mara maka baya saboda maganganu ka suna masa daɗi. In ba su yi ma Allah daɗi ba, mi kai? Shi sa dole, shi sa ana siffanta malami shi a ci gaban ya kasance baya tsoron zargin mai zargi. Ko Imamun Nawawi a cikin tarihinsa aka ga koro. Saboda me? Saboda ba don ke yake yi ba, yana yi saboda Allah. Ke ka zarge shi bai taso ba, bai damu da wannan ba, yardan Allah yake nema. Ko da ke wannan bai nuna cewa a faɗi wa mutane kowane magana saboda a nuna ba tsoron su ko ba don su ake yi ba. A'a, ka faɗi kamar da Alkur'ani ya faɗa, fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kai maganganu masu laushi, masu kyau, ka saura ka wasa ƙwaƙwalwa. Bayan ka karanci ayoyi, ka karanci hadisai, za ka yi wa mutane wazi, ka yi ka wasa ƙwaƙwalwa, hikimanka da ainihin hankalin da Allah ya baka da karin bayanin da Allah ya maka, ka san yadda za ka shiga zukatan mutane saboda su karɓa saƙon Allah, saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga halshinka. Amma ba don ka nemi su yaba maka ba. Na'am, kamar da dai hadisai za su karantar nan gaba idan Allah ya samu ci gaba da karatunmu, hadisai sun karantar cewa ke baka neme yabon su ba, amma sun yaba maka, kana da laifi? Baka da laifi. Hal ma wannan ma wani yabo ne na Allah madauki sarki, wai bushara ne na Allah madauki sarki cewa aikin da kake yi an karɓa daga wurin Allah madauki sarki. Shi Allah ya sa bayinsa suna yaba maka, ba kai ka nima ba, Allah ya sa su suna yaba maka. Amma duk lokacin da ka nima yabonsu, kana jin daɗi in sun yabe ka, har kana neman yabonsu, kana neman ka ji ko an yaba ko ba yaba ba, ka gyara saboda su, to ka shiga babban matsala. Yasa mu almajirai, ina ƙara maimaitawa cewa mu ji tsoron Allah madauki sarki. Aikinmu nan ya fi tsada da a yi shi don yardan wani, don jin daɗin wani, fashe da Allah madauki sarki. Bi mana a yi shi saboda Allah madauki sarki, saboda yardan Allah madauki sarki, saboda Allah ya karɓa, ya ji daɗi cewa mun kyauta yi, mun kyauta faɗi. Ka dace lokacin nan. Amma ba ka yi saboda Allah ba, ga wahala, ga gajiya, kana almajiri, kana ƙarami a matsayin abin da ke hannunka na wato rayuwa ta duniya, Haka nan ne ko kana malam, me ka mallaka? Yasa dole shi ka yi saboda Allah madauki sarki. Na'am, in ka yi haka, ka dace, ka ci babban nasara. Haka nan ne muke faɗi ma yawanmu ta ɓangaren boko, waɗanda iliminsu ta ɓangaren boko ne, waɗannan da su ma sun kashe rayuwansu, sun yi amfani da rayuwansu mai albarka a cikin neman ilimin da ke hidiman al'umma. Ana bukatan su, ana bukatan waɗannan ilimi ta rayuwa na duniya. Sai suka kashe lokutansu masu tsada, rayuwa mai tsada, suka yi amfani da wannan rayuwa, suka nemi ilimi, suka yi bincike, suka yi zurfi a cikin binciken nasu, suna taimaka ma al'umma da ainihin iliminsu. Ya kamata su kyauta niyyansu, ka gane cewa suna yi ne saboda suna neman yardan Allah madauki sarki. Domin sun yi ba don wannan ba, alhali suna musulmai, me suka samu? In kuwa sun yi saboda albashin da ake ba su, salarin da ake ba su, salarin na nawa ne? Shi sa ke musulmi, ko ke injiniya ne, ko mathematics ne ka koya, ko kuwa ka koya science ne misali, da sauran ilimi fanni daban-daban wanda ke hidiman rayuwarmu ta duniya, wanda mu duka muna bukatan su a yau misali. In ka nemi wannan ilimi ana so, amma kada ka yarda wani abu ya wuce ka, shine ka kyauta niyyar tsakaninka da Allah madauki sarki. Ka nemi wannan ilimi ne saboda ka taimaka ma musulmi, ka taimaka ma mutum duka, wato ka taimaka ma musulmi ya ji sauƙi a cikin rayuwansa saboda ya sami ka kusa. Ka taimaka ma wanda ba musulmi ba saboda ka nuna masa kyawun musulunci. Waɗanda kake haɗuwa da su ba musulmi ba a cikin ayyukanka, a cikin mu'amalanka, ka karantar da su musulunci a cikin taimaka musu. Ba da wani wazi za ka yi musu dole dole ba, watakila ba su da niyyar su saurare ka, amma kyakkyawan mu'amalan da za ka yi musu, sun gane cewa wannan shine musulunci, shine addini. Abin da kake musu na kyakkyawan mu'amala karatu ne daga addininka, karatu ne daga musuluncinka. Shi sa kai ma dan boko, mu duka aiki ɗaya muke yi, ka gane, matukan mun kyauta niyya. Kana neman aljanna, mu ma muna neman aljanna. Ka koya ilimi na duniya, na zamani, wanda mutane ke bukatansa rayuwarsu wato ta miƙe ta duniya. Kowane bukatan wannan ilimi, amma kada ka saura cewa kana yi wannan ne saboda romo, kana yi wannan ne saboda salary. Salary shi ya zo dole, matukan ka riga ka samu aiki, matukan ka riga ka samu matsayi na ilimi, dole salary zai zo. Ya kare. Wahalan kan nan, gajiyan kan nan, har tare da musulunci, ya fi ƙarfin sakamakon ka shine salary. Ka fi ƙarfin wannan. Ya sauro maka niyya kawai, ka kyauta niyya, ka ribanci abin da ke wurin Allah madauki sarki. Sai ka ga kyakkyawan niyya ya sa ka wani aiki na da'awa. Da'awa shine kira zuwa ga Allah, shine kira zuwa ga a zo a leka me ake da shi na musulunci, me manzon Allah ya zo mana da shi. Bi ma'ana arna waɗanda ba musulmai ba, ka yi yadda za ka yi su leka cikin addinin Allah, su karanta addinin Allah, su zo su gan kyawun addinin Allah madauki sarki. Ka yi da'awa kenan. Domin in ba da kyakkyawan mu'amala ta ɓangaren ka, ke da ka fi kusa da su, ke da su duka, wato so da yawa ilimin na ya hada ku, in ba kyakkyawan mu'amala daga gare ka ba, to ba za su leka a cikin addinin ka ba, ba za su leka a cikin musulunci ba, ba za su so su karanta menene musulunci ba. Kamar haka ne idan sun dandani mummunan mu'amala a cikin mu'amalanka, to sun bar maka addininka, sun nisance ka, sun ce kai nan addininka ke nuna maka abin da kake musu, alhali kuwa kai yadda kake kenan ba addininka ba ne. Ina da wani misalin nake yi da yake kan faruwa a cikin zamantakewanmu. Mutum ne yana aiki tare da arna a cikin kamfani misali. So da yawa masu aiki cikin kamfani ana kan samu wasu su yi sata abu na kamfani, na hukuma, su je su sayar. To kai da kake musulmi a cikin kamfanin nan, in ka shugabance su, ka doki abu na kamfani ka je ka sayar da shi, ka karbo kuɗi, ka zo ka raba musu, yaushe za ka yi musu wazi? Ka rufe kofin wazi, an gama, ya kare. Ke ba mai wazi kuma ne, ya kare. Kuma ka nuna musu addinin ka bai da kyau, alhali ko ke ne baka da kyau.
Addininka bai karantar da wannan ba. Amma ina wato jawabi, idan dayansu ya tashi da yin haka, ko an je an yi haka, aka kawo kuɗi za a baka shi, aka ce kamar mu addini ya hana mu wannan kuɗin nan da ake bani haramu ne, ba zan karɓa ba. Shi yasa addini mu bai yarda da haka ba. Ko su yi hushi, daga baya za su je su yi kyakkyawan tunani game da kai cewa kai salihi ne. Watakila ga kanan da wani masuwa ba kana da shi ba ne, amma duk da haka ka ki da ka karɓi abin da yake haramu, don addinin ka bai yarda haka ba. Kuma kana tare da su, shi ka zama malamin su, ko da ba su yarda da abin da ka yi nan ba, za su je su yi maka kyakkyawan tunani cewa wannan mutumin ne yana girmama addininsa, kuma addininsa shakka babu mai kyau ne, matukan yana hana aiki kamar haka. Don dama mutum ya tun san kamar wannan aiki bai da kyau, amma watakila su addininsu bai hana su ba, ke addininka da ya hana ka. In ka masa har ke ka shugabance su, aka ɗauka aka je aka sayar, aka karbo kuɗi, har aka zo aka raba ma mutane, ka ba wannan ka ba wancan, har ana yaba maka. Kasan dukkan mu ana ce mana Alhaji ne. To shi a ce kamar Alhaji, masha Allah, wato suna ganin kamar Alhaji ya iya ɗaukan wato abu a lokacin da idon manya ba shi kai, ya je ya sadda shi, ya san inda za a sadda shi, a karbo kuɗi ya zai raba mana. Lokacin ka sadda addininka, ba kai kai wazi ba leka cikin addininka. Shi sa muna ma yanwanmu nasiha kamar yadda muke ma kawunanmu nasiha, waɗanda suke ilimin boko, aikin da'awa, aikin karantarwa na mu duka ne, amma abin da ya saura mu yi ikhlasi, mu yi saboda Allah. Kuma ɓangaren ku yanda ake yin shi kamar da na koro a taƙaice shine, ku kun yi ilimin boko ne ku taimaka ma al'umma, ku taimaka ma musulmi, ku taimaka ma musulunci, ku taimaka ma arna ma, saboda ku nuna musu kyawun musulunci. Bi ma'ana niyyanka kana yi haka saboda Allah, to abin da zaka samu wurin Allah yana da girma. Amma ka saura cewa kai kana aiki ne wanda yake bai da lada, sai dai wato salary ka kawai. Me ka samu? Salary me ka ciki? Kamar da mu ma almajirai ɓangaren shari'a me muke samu? Ka gane, ba abin da ake samun da ya kai inda hankali na aiki mutum ya bar na Allah madauki sarki ya yi saboda wannan abu. Me ake baka? Me za ka samu? In ka yi saboda mutane, za su baka? Duk abin da za su baka bai kai ko ina, bai taka karya karya ba. Shi sa dole mu yi saboda Allah, mu kyauta niyya, mu yi saboda Allah madauki sarki, mu mikar da al'amuranmu. Ga hadisin da ke ce mana, wanda za mu zo mu karanta shi nan gaba, ba zan so in shiga wurin saboda lokaci ya kusa karewa. Wato hadisi ne yana hidiman waɗannan hadisin da muke karanta, ko wannan hadisin da muke karantawa, wannan babin ga hadisin mutum ukun da za so mai musu hisabi a ranar kiyama, kuma dukansu ba su dace ba a gaban Allah, a kai su wuta. Me yasa? Menene sababin a kai su wuta? Saboda ba su yi don Allah ba. In ba haka ba, ga na farko wanda yake yi jihadi fi sabilillah har ya mutu ciki, ya yi shiga fagen yaki saboda Allah, wato yaki wanda ake yi saboda Allah madauki sarki, haka ya ce, haka aka fahimce shi. To amma ashe wurin Allah ba haka ba ne. Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsa, a tsakanin shi da Allah, Allah ya san kamar shi bai yi saboda Allah ba, alhali ya mutu ciki. Da ya mutu ciki, a ranar kiyama hisabi da aka yi masa, aka nuna masa ni'imomin Allah a kansa, ya tabbatar da su cewa na'am, haka kai mini, kai mini ni'imomi irin haka, kuma kai daga cikin ni'imomin da kai mini, kai mini ni'ima na ainihin ni jarumi ne a fagen yaki, bi mana ina da ƙarfin yaki. To kuma Allah ya karrama shi, ya yi mutuwan shahada a fagen yaki. Kuma mutane na cewa haka nan, cewa ya yi mutuwan shahada, shi ma ya san ya yi mutuwan shahada. Allah ce ba haka ba ne, wai ya yi yaƙin nan ne saboda mutane su ce masa wani jari, bi mana jarumi ne, baya tsoro, in ya shiga fagen yaki bai dawowa. Kuma wa qad qil, in ji hadisi, an riga an fada, an yaba maka, ka karɓi yabonka, ya kare a wajena a yau baka da sakamako. Na biyu, hadisi ya ce mutum ne ya koyi ilimin addini, ya karantar, ya karanta Alkur'ani, a zo da shi ranar kiyama a gaban Allah don hisabi.
Allah ya nuna masa, na baka, na baka, daga cikin abin da na baka, na ilimtar da kai ilimin addini, ilimin Alkur'ani, mi kai da shi? Shi wallahi na karantar saboda addini ya bunƙasa, saboda addini ya je nisa, na karantar saboda Allah madauki sarki. Sai Allah ya ce masa, karya ne, ka karantar ne saboda a ce wani malami ne, wani ya ƙware a cikin ilimin addini, wani ya iya karatun Kur'ani, don wannan ka karantar, don wannan kai karance karancenka, kuma yabon naka an riga an yi maka, sakamakon ka kenan a duniya an baka shi, yau a wurina a nan baka da sakamako. Allah she ya umurta mala'iku su ja shi akan huskansa zuwa wuta. Na ukunsu, wanda yake mai ba da sadaka, mai ciyarwa daga dukiyan da Allah ya masa. Allah ya bashi dukiyoyi nau'i nau'i, shi yana ciyarwa. A zo da shi a gaban Allah don hisabi. Shi Allah ya ce, na baka, na baka, ga ni'imomin da na yi maka. Shi ya ce, na'am, ka yi mini waɗannan ni'imomi, har daga cikin ni'imomin ka bani arziki, arziki ma nau'i nau'i ka bani. Mi kai da wannan arzikin naka? Ce na ciyar a cikin hanyar Allah madauki sarki, ina neman yardanka ya Allah. Allah ya ce masa, karya kake, ka ciyar ni saboda a ce maka wani hannunsa na fita, wani mai karimci ne, mai bayarwa ne, baya saurin talauci, kuma an yabe ka, matukan an yabe ka a nan baka da sakamako. Shi Allah ya umurci mala'iku su ja shi zuwa ga wuta. Shi sa jama'a, wannan hadisi da makamantansu suna nuna mana muhimmancin yin don Allah. Aikin bauta, aikin da ake yi don a samu lada, kada ka yadda wani ya shiga ciki. Kada ka yadda wani ya shiga ciki. Wani ya shiga ciki ya bata maka shi. Bi ma'ana kada ka yadda wani, wato ka yi don wani, don ya yi maka tabe, don ya yaba maka, kada ka yadda. Shi sa an ka lura da manyan malamanmu masu ikhlasi, Allah ya sa mu duka masu ikhlasi ne, in kana yaba masa balle a cikin jama'a ba zai yada maka ba, ba zai yada maka ba. Har ka yi masa addu'a cewa addu'a fo Allah ya bar mana kai, Allah ya sawaita ranka, ya ce maka Allah ya sawaita mini rai a cikin aikin bauta, a cikin aikin Allah, ba kawai sawaita rai ba. Ka gane? So da yawa ba su so yabo, balle yabo a idon mutane, me za a yi da shi? Ka gane? Kana hallakar da mai shi kenan. Shi sa kamar da malamai suke faɗi, idan shaitan ma ya zo maka da, idan shaitan ya zo maka da rudani a cikin bauta, sai ka kokarta ka dawo. Imana kamar da Fudail bin Iyad ya ce, mutum ka bar aikin bauta saboda wai kai kana tsoro riya, wannan ma riya ne. Kamar yanzu da aka gayyace mu mu zo wazi, sai ka ce ni ban zuwa saboda na zo na yi wazi mutane, wato ko kuwa na ce na so mutane su yaba mini, ko shaitan ya rude ni kamar mutane sun ji daɗi wazi na ko ba su jin daɗi. Ma'ana hankalinka ya zo cewa an yaba maka ko ba yaba maka ba, ka sa hankali kai ka ji kamar an yaba maka, shi sa ni ban zuwa. Fudail bin Iyad ya ce wannan ma riya ne. Ashe ma'anansa kada ka yadda riya ya hana ka aikin Allah. Kai ka yi aikin Allah ko da riya ya shigo ka yi korinsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka sallame shaitan. Malam ce ko cikin sallama shaitan na iya biyo ka cikin sallah yana waswasi. Yanda ka soma sallah ba haka zaka samu sallan nan a sakiyanta da karshenta. Shaitan ne, shi ka yi ƙoƙari korin shaitan da sallaman shaitan. Jama'a, lokacinmu ya kare, muna roƙon Allah madauki sarki ya taimaka mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya mikar da niyoyinmu, Allah ya sa duk aikin bautan da muke yi muna yi saboda Allah ne, kuma muna roƙon Allah da ya karɓa mana, Allah ya taimaka mana, Ubangiji Allah ya taimaka mana. Wannan gidan talabishin, wannan tasha mai albarka, An-Nujum Online TV, muna roƙon Allah ya sa wata rana ya fi haka. An soma ba jima ba, amma soma wannan kana ga an soma da himma, an kashe arziki mai yawa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa, Allah ya biya abin da aka kashe don a yi wanga gida wanda yake kamar da na fada, mu duka muke da'awa. Da maganan ga na yi shi masallaci bai zo ko ina, na yi shi gida na bai zo ko ina. Gashi nan a cikin studio ba mutane suna tare da ni ba, amma da izinin Allah za a ji mu can nisa. Allah ya sa don Allah muka yi. Kuma waɗannan da suka kashe manya-manyan kudade kuma suna cikin kashewa, da waɗanda suke ba da kuɗi ba su tare da ba su kusa, da waɗanda suke ba da kudinsu kuma suna cikin hidima, kamar da muka zo ga tarbon mu aka yi, hidiman mu ake yi, gashi nan suna zuba kuɗi ciki kuma suna yi mana hidima. Allah ya saka da alkhairi. Da mu da su duka Allah ka gama mu cikin, ka hada mu cikin alkhairi na duniya da lahira. Ubangiji Allah ya sa gidan a fi haka kuma a cima manufa. Mu duka Allah ya sa mu ci albarkan gidan nan, mu samu amfanin sa duniya da lahira. Abin da muke faɗi Allah ya sa karbabbe ne. Malamin mu Allah ya saka musu da alkhairi, iyayen mu Allah ya saka musu da alkhairi. Duk waɗanda suke da wato gudunmuwan nasu a cikin mu ma mu zama manyan almajirai, haka muka ce manyan almajirai. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Marigaya a cikin su Allah ya sa sun huta, waɗanda suke cikin halin rayuwa Allah ya sa mu da su mu gama lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.